Mu jajircewa ba waɗanda aka ba ba dan sun yi gwagwarmayar da mun kai ba. Wallahi mu muna cikin waɗanda za mu bugin gaba tun daga polling unit har zuwa ward har zuwa local government, sai da mun kai kwana 6 ba mu gidajen uwayenmu, da mun jire nan sai mu jire nan sai mu jire nan har mai faruwa ta faru. Ba mu tsaya ba sai da mun haga nasarar mai girma gwamna, Allah ya tabbatar da da ba mu jajirce ba ko mun ka nuna rashin aƙida, da ba a ga magana.
Kuma
Mu 'yan amana ne. Mu mai gidanmu shine mai girma gwamna. Mu yaran mai girma gwamna ne, kuma shi muke mafatan alheri koyaushe. Kuma mu duk inda aƙidodi ne suke muna tare da su, kuma duk inda wasu muradu ne suke, wallahi sai inda rayuwar mu take. Muna son mun ƙara kira da cewa duk wani wanda ya ganin ya cancanta, ba mu hana shi ba, amma auna gaske ne.
A auna.
Gudunmuwa ce. Wace gudunmuwa ce Kabba Rescue Bishop? Wace gudunmuwa ce Kabba Rescue har mai girma gwamna ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba dan majalisar mu na Gusau ta ɗaya da na biyu har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba Ikra Aliyu Bilbis har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba mai girma gwamna da Dauda Lawal Dare har ya tabbata? Mu abin da mun yi buɗe yake, a je a buɗe tarihin inconclusive. Duk formula da an kai ta inconclusive Gusau da Cahini na yi ta.
Da azumin
Da kuɗi na juya ra'ayi da ba a wannan magana. Mu aƙida muka yi, idan muna abu muna yi, idan ba mu abu in mun ka juya mu abu baya wallahi. Saboda haka mai girma gwamna muna mai kyakkyawan zato, mutumin kirki ne kuma ya san irin kalar shugabannin da ya kaso. Wancan lokacin mun san abun da ya faru ya faru. To wannan this is the right time wanda mai girma gwamna zai yi mutane na jajirtattu waɗanda za su taimaki jama'a tun daga matakin kansila har matakin vice chairman har matakin sakatare na ƙaramar hukuma har matakin zaɓe.
Gusau Local Government. Gusau Local Government. Allah shi tabbatar mana shi.
To babban abun da muke so yanzu ya mana wanda shine zai biyan mu ga abun da muke buƙata. Mu dai matasa da mata mun san sai wanda ya san zafin mu. Wato wane ne matashi? Yanzu duk wanda addattijo abun da yaka tunani me zai tanadar ma iyalin shi, me zai bar a duniya. Baya tunanin bayan shi, 'ya'yan shi kawai ya sani. To muna roƙon mai girma gwamna ya duba mana, ya kalli matasanmu da muka yi gwagwarmaya da su, ya kalli kuma masu kyawawan zuciya. Na san yana tafiya, shi ɗan boko ne wayayye. Gwargwado yana fahimta kowa a tafiyar da yake yi da shi, ya san halin shi. A baya ya ɗan yi mana mukamai na wasu mutane waɗanda mun yi wahala da su, mun yi gwagwarmaya da su. Amma a yanzu kamar suna jin warinmu. Mun kasa cin romo na abun da mun ka yi, mun kasa moriyar shi. Aƙalla ma sai dai muna ba waɗanda suka yi tafiya domin mu hankuri. Farin ciki ɗaya da muke yi idan muka waiga muka ga gwamnan mu yana abun da ya kamata. To muna jin daɗin haka, kuma muna tattausar su ne da lallausan lafazi akan cancanta gwamnan mu da mun ka zaɓa kuma ya yi abun da yake so. Amma mai girma gwamna, ina son in faɗa maka, ita siyasa kala biyu ce. Akwai wanda zai zo ya bi layi domin ya zaɓe ka. Shi wannan haƙƙinka ne ka sama mishi lafiya, tsaro, ruwan sha, ingantaccen ilimi da sauransu, haƙƙin shi ne. Shi ko wanda duk ya fito ya maka gwagwarmaya, ya yi faɗa da kowa, ya ɓata da kowa, ya yi tsare tsare maka ƙuri'arka, ya kare maka haƙƙinka, har ya ga nasararka ta samu. To haƙƙin shi ka saka mishi da abun da waɗanda suka yi siyasa domin shi su ci moriyar shi.
Therefore, wanga bawan Allah Abu Imam kowa ya sani is very loyal to His Excellency. Ba bai da mix, baya munahici, baya ƙarya, baya kwana. So don Allah ku ba mu goyon baya, gwagwarmaya yanzu mun ka fara. Duk wanda zai bugo fasta kuma ga mu gashi. Allah ya ba da sa'a. Thank you. Sai
Mutane za su yi da kuma ainihin yanda za a samu soki burutsu da jaye-jayen maganganu wanda za mu kira
Wallahi yanzu ba gudu ba ja da baya, saboda kamar yadda wanda ya gabace ne ya magana ya ce bayan Abubakar Imamu ya hito ya daɗe yana gwagwarmaya tun kahin a ba da dama, sai yanzu duk wanda ya hito ga takarar ga yanzu mun gane ɓarawo ne bayan Abubakar Aminu. Kamar yadda mai gidanmu yake gaya mana cewa, kamar yadda mai gidanmu ke gaya mana cewa Abubakar Imamu shi ya ɗan takara tai, to muna nan ga wurinmu bi iznillahi rabbi za mu ci gaba da addu'a kuma mu faɗa mu Allah cikin dare domin Allah ya biya mana bukatunmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masoya Honorable
Barista Abubakar Imam, ina kira ga matasan jihar Zamfara, ku diba, ku dubi cancanta. Idan kun ka dubi cancanta, mi a cancanta Gusau Local Government. In ga Gusau, wallahi ba ruwanka da gwamna, iyaka da gwamna fata alheri. Muna kira ga mai daraja gwamna, don girman Allah ya diba yadda Allah ya yi shi gwamnan jihar Zamfara, ya diba wanda ya cancanta ga matasa, wanda ya cancanta ga matasa. Wato wane ne? Shine Honorable Barista Abubakar Imam. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka cire gwamna, ka cire mai gida na Bello Hassan, duk Zamfara babu wanda zan kira wallahi ɗauki wayata in gaya mashi ƙorafi na, matsaloli na, taimakon al'umma, wallahi sai shi. Ina kira ga mai daraja gwamna, ka diba cancanta, Barista Abubakar Imam wallahi shi a shugaban rage raɗaɗi na jihar Zamfara. Wallahi Barista Abubakar Imam ba ɗan cika tsere ba ne wallahi. Wallahi mai daraja gwamna, ka gani radda an kai taro Freedom Square, ya gaya ma matsalolin matasan jihar Zamfara. Honorable kullum ƙoƙari ne ya za a yi inta matasan jihar Zamfara da kaga so ka inta su a batturowe jihar Zamfara a tsarkakakkar siyasa. Wallahi barista ita ya ɗauko. Mai daraja gwamna, ka aje duk wasu 'yan cika tsere, 'yan ɗauko mu raba. Ga shugaba adili wanda ka son ci gaban matashin jihar Zamfara, wanda ba ruwa ne da almajiri da talaka da kowa nashi ne wallahi.
Yana da ta cewa mun san kuma yana gaba gaba ga wannan tafiyar, kuma bai zai ce komi ba saboda ana ɗan tsakarowa ne. In aka ce kowa sai ya magana, sai mun kai rana ita yau. Yawa, to Allah ya haƙuri, mutum ko da ya ga ba a kira shi ba, ba ana nuhin bai da muhimmanci ba ne. Yawa, za mu kira aljanin Daura, shi ma ya zo ya ɗan tofa albarkacin bakin shi.
Mai girma gwamnan jihar Zamfara, mai girma Abu Iman Barista, wa'anda yana da cikin wanda na fara ta Dauda Lawal Dare. Lokacin gaskiya ban san kowa ba cikin ta Dauda Lawal Dare. Bawan Allah ga ya cin man saman hanya da kuma sana'ata. Na mi na nima in zo in hito, in zo in nuna nima goyon bayana da Dauda Lawal Dare, in fito waga tafiya mai kyau. Ya ce to alhamdulillahi zan hito, har na zo na fara yin henti da wanda aka sani cewa muna ajanin Dauda. To Abu Iman, alhamdulillahi, mai daraja gwamna, na yi Abu Iman don ci gaban rayuwar mu matasa, saboda kuma shiya. Saboda alhamdulillah yau tun kira Abu Iman lalura ta wadda yake man da kuma har na gida kuma abin da amana can na waje. To muna roƙo daga gwamnati, ga Abu Iman yadda Allah ya baka, to muna roƙo gwamnan jihar Zamfara ka taimaka mana da ka ba Barista Abu Iman, dan akwai yan cika tsere. Wallahi akwai wanda ba san darajar mu ba, akwai wanda zakiya da wallahi bai ma diba har yanzu, akwai su da yawa. To mutum guda bai abu a matsayin kuma akwai gwamnati. To muna roƙo kuma abin da za mu ce matasan mu a cigaba da addu'a, da kuma haka mata kuna za mu tana sosai, muna godiya.
Ya hito takarar kujerar Gusau Chairman Local Government, wanda ko yaushe muna ganin akwai wasu manya inda suna iya riƙa mu, mun bi su, ashe mun yi saki saka ma tozo ne. Muna kira ga mai girma gwamna, ko babu komi ya dibi cancanta. Akwai wanda mun ka wahala da shi rotiru, ya rinka tuna wanda mun ka je Magami, ya rinka tuna wanda mun ka je Gumiras. To a dibi cancanta. Ga shugaban masu rage raɗaɗi na gidan Dauda wanda aka gayi Abu Imam. To lokacin mai da buki yayi, mai girma gwamna. Akwai wanda sun azike kujerunsu sun dawo yanzu don tunanin wai allocation zai rinka sauka in my account. To yadda kake shugaban masu jihadi na jihar Zamfara, to ga Abu Imam shugaban masu jihadi na jihar Gusau. A riba muna mu a bashi shi ɗai, ka ce mu yi gaba har 27 mu haɗu da kai, mun yadda. Alhamdulillah.
Da kuma masoya na barista. Muna godiya da wanga taron, kuma Allah wanda ya kawo shi nan lahiya ya kai shi gida lahiya. Muna kira ga mai girma gwamna. Lokacin APC mun yi DG, mun yi deputy, mun yawa, mun yawa. Yanzu Galadima ba mu da kowa. Barista ne a abun nan ɗinmu, in ka taimake mu ka muna mun gode, ka sani kuma mun wahala da kaiya. Mun yi ka tumbuwa ayanka wallahi, mun sa dukiyanmu, Mun sa ƙarhin mu, mun sa addinin mu, wanda muna kiran wani mu faɗa mashi, mu gaya mashi ka in kai ya kaza za ka ci riba kaza, to ga nan muna cin riba. Akwai wasu waɗanda in mun kira su ma ba su ɗauka, muna gani suna yin abubuwa, in mun kai magana sai su ce mu yi hankuri, Allah ka arziki. Mu mun san Allah ka arziki, mutum bai arziki. Amma mun san cewa barista namu ne, ɗan uwanmu ne, ko ba komi yana taimakon mu. Sannan dan Allah ina kira duk masu magana ba su yi maganan mata ba. Su fa mata su ne shugabannin zuwa ga runwa su yi tsaye. Duk wani namiji bai kai gudunmawar da mace ka kaiwa. Saboda ko ga zaɓen gwamna in kun kai tunani mata ne na ba da haɗin kai. Dan Allah duk abun da za ka yi barista ka tuna mata. In ka ba wanga naira 10 ka ba wanga naira 20. Ba komi ba ne, mun san cewa in an kai inda aka so to ba mu wadata. Ba wanda ya isa ya hana mu mu kai inda kake, wallahi sai in mun mutu ba mu da rayuwa. Allah Ubangiji ya tsaya mu ne ya samu.
Barka da wuninku. An wuni lafiya, ya gida, ya iyali? To jama'a, abinda za mu ce mu dai wannan tahiya mun daɗe muna gwagwarmaya muna yin ta, kowa ya sani haka, mu ma kowa ya sani an san muna wannan tahiya. To saboda haka ba gudu ba ja da baya, muna nan sai lokacin da Allah ya ba mu gaci mu ga mun cimma burin mu, Allah ya ba Abubakar Imam wannan kujera. Sannan mu dage da addu'a 'yan uwa, kowa ya dage da addu'a, Allah Ubangiji ya sa a cimma gaci. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Rahmanur Rahim. ‘Yan uwana, yannina, ƙannena, ina yi ma kowa barka da zuwa. Haƙiƙanin gaskiya na ji daɗi sosai ganin irin yadda mutane suka samu halarta wurin wannan taro. Kuma ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, akan don Allah ya dibi cancanta akan wannan kujera ta chairman local government, domin mu 'yan Gusau local government ne, mun san matsalolin Gusau local government. Kuma shi wannan wanda aka tunanin an mashi kantoma, haƙiƙanin gaskiya duk wasu ayyuka da yake ba waɗanda ba mu sani ba. Mun yi tahiya da shi, na san shi, ya san ni, amma gaskiya irin abubuwan da aka yi cikin local government gaskiya bai kamata a ce kantoma ka su ba. To shi yasa muka kira ga mai daraja gwamna don Allah ya duba cancanta ya ma Abu Imam Barista chairman local government, an huta shi kenan, an gama magana. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana al'umma wannan gida na Honorable Barista Abubakar Imam, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje, kasancewa bamu da cikakken lokaci, zan yi amfani da wannan dama domin in yi kiraye-kiraye guda biyu. Kirana na farko zai je kacokam zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Your Excellency, ina tunani ka sani kamar yadda mu ma muka sani cewa a garin Gusau babu wani matashi jajirtacce wanda ya ba da rayuwar shi mai qualities, wanda ya ba da rayuwar shi da lokacin shi da dukiyar shi kamar Honorable Barrister Abubakar Imam. Alhamdulillahi, Your Excellency, mu mun san cewa kai mutum ne mai adalci, mai son kwatanta adalci ga al'umma. To a hakikanin gaskiya idan dai za a yi adalci ga al'umma garin Gusau, to a bamu Honorable Barrister Abubakar Imam domin shi ne mafita a gare mu. Mun sani akwai wasu gidaje da ke siyasar mutum shidda. Mun san akwai wani gida wanda ke da yaro shidda, wanda yake mu mun san cewa ba mutum shidda ba, mutum 60 ma ba su yin siyasa. To muna kira ga mai girma gwamna ya sani cewa gidan Honorable Barrister Abubakar Imam ba gida ba ne na mutum shidda, gida ne wanda yake duk wani dan gwagwarmaya na garin Gusau wanda ke kiran kanshi dan gwagwarmaya na jam'iyyar PDP, to gidan Barrister Abubakar Imam gidan shi ne. Don haka muna tunanin idan gwamna ya muna haka, bi iznillahi ta'ala, kusan mu ce ya biya mu ga irin wahalhalun da muka yi a wuraren da aka wuto. Da fatar Ubangiji Allah ya sa muna hannu a cikin wannan lamari. Kirana na gaba shine ga 'yan uwana matasa na wannan gida. Ina so mu sani cewa wannan gida namu ba a himu matasa ba, ba a himu 'yan gwagwarmaya ba, ba a himu mayaka ba. Duk abun da ake so a yi a gidan siyasa, ina da tabbaci cewa gidanmu ya fi gidan kowa a garin Gusau. Don haka ina kira ga matasanmu da cewa mu jajirce, ƙafa ƙasa maciji ƙasa, mu yi tsaye domin mu tabbatar da an bamu abun da muke ra'ayi, abun da muke ganin zai zama mafita a gare mu. Alhamdulillah, ina godiya. Wassalamu alaikum.
Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa dhurriyyatihi wa man walahum bi ihsanihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, lokaci wanda mun ka taru domin haɗa ma duniya Wanda muke so dan takararmu ba don komai sai don cancanta ce. A zahiri na gaskiya ina so in yi wata magana zuwa ɗaya zuwa biyu wadda ya kamata a ce don Allah ku bani dama in yi ta. Abu na farko, mai gidanmu Honorable Barista Abubakar Imam, ina kwance wanke, wata rana ina kwance akwai wata yarinya wadda ta kawo mana complaint na karatu mai suna Aisha Bello Wanke, wadda Honorable Barista Abubakar Imam ya ɗauki nauyinta, yanzu haka tana Zakas, tana SLT, Science Laboratory Technician. Yanzu haka ni kaina da nake muku magana, wannan bawan Allah shine mutum wanda ya taimaki rayuwata. Ina cikin wani hali ban ma san ya za in ci gaba da karatu ba. Ya kira ni, ina 200 level College of Health Science and Technology Tsafe, ina medical laboratory, ya taimake ni, ya taimake ni. Babu abun da za mu yi gare shi sai godiya. Allah ya saka mashi alheri, Allah ya saka mai alheri.
Alhamdulillah.
Mu Abu Imam, gwamna ya tuna da lokacin da wasu sun ka tashi kashe min ɗa, sun ka tashi ka halaka shi, da ni da gwamna mun kai rigangen zuwa gani nai. Saboda haka alhamdulillahi Allah ya mashi rayuwa. Gwamna ka saka mai da local Gusau Local Government, ka ba mu ita saboda ana ya taimaki al'umma. Ya ɗauki ɗiyanmu zaka suna karatu yanzu haka, wallahi tallahi haka an kai. Saboda gwamna ka duba mana barista Abu Imamu da makiya da sun ka tashi ka halaka shi a kanka, a kanka an ka tashi halaka shi. Saboda haka alhamdulillahi mu mun gode gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Abin da kawa Gusau Allah ya biya ka. Ka yan fansho ka biya su, ba mai biyan ka ko sisi. Ka biya su, alhamdulillah suna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Power! Power! Gusau ta wace? Gusau ta wace? Ni ban ji ku ba. To buƙata ta biya tunda matasa sun yi kira. To mai daraja gwamna, mu tambihi ne gare ka don ka san mu mun san ka. Ka dai biya, ka biya WAEC, ka biya NECO, ka biya 'yan fansho, to saura 'yan siyasa. Kuma ya min 30,000. To barista ya faɗa maka Freedom Square. To maganar da ya gaya maka shi yasa mu kuma mun kai tilasta barista ya tobe da local government. To wasu sun ji an ce an ƙara ma local government kuɗi sun hito, to ga mu ga su. Sun san mu, mun san su. Barista ya san mu, mun san shi. Gusau ce. 14 local government babu inda na kawo result irin Gusau. To Dauda, ka dibi cancanta yadda an ka zaɓe ka da cancanta. Ka ba barista Gusau local government. Ka ba wasu Gusau local government 'yan sari waɗanda ba su san inda an ka mai daga baba yaran wasu, to ka yi yaran ka yanzu. Gusau local government, Dauda muna kira ka yi yaronka. Yaron wani bai ma wani siyasa. Dauda muna ƙara kira gare ka. Mata na jihar Zamfara sun miƙa ƙorafi. Talakawa sun miƙa ƙorafi. Ga yanzu zaɓe ya zo ne za a yi na chairman na Gusau local government. To wa ya dace kai yaronka. To kira na na biyu shine yadda mun ka haɗu wajen ga ana tunanin Dauda bai kaiwa, Dauda bai kaiwa, to haka aka tunanin barista bai kaiwa, kuma barista ya kai. An ce Dauda bai da kowa, an ce Dauda bai taɓa siyasa ba, an ce Dauda ba ɗan siyasa ba ne. Allah ya yi nashi iko. To Allah ka gwada naka iko ka yi barista. In kuma Allah ya yi barista, barista ka sani ka diba haka mutanen na biyo ka ba dan yanka ba ne, ba ka ba ne. Yan Allah ne. To alhamdulillah, assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya gwada mana wannan rana mai albarka a wannan taro da muka zo a wannan wuri Fadama Plaza, taron ɗan takara shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau Local Government Chairman Barista Abubakar Imamu da ikon Allah, rantsuwa ɗaya ka jira. To bisa ga wannan dukkan 'yan uwa sun yi jawabai, to muna kira ga mai daraja gwamna Da mai girma gwamna, da ikon Allah, in mai daraja gwamna ya shigo, za mu haɗu da guragu da makahi da kutare da ko'ina. Mu kun san kowa gitta ma muka yi. To za mu gitta mai da ikon Allah, kuma mu ce Abubakar Imamu shi muka so a ba chairman. Da ikon Allah, Gusau Local Government, kuma da ikon Allah za a faɗa ma mai daraja gwamna ga magana. Insha Allah muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu cikakken nasara. Matasa a ƙara hankuri da jajircewa, insha Allahu za mu yi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammadun wa ala ali Muhammad. PDP! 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 Zamfara ta wace ce? Zamfara ta wace ce? Allah ka ba mu nasara.
Amin.
Insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwana matasa waɗanda na haɗa wannan gangami, na kira a wasu matasanmu, musamman 'yan midiya, wanda ban san da wannan zaman ba sai ga jiya. Aka ce min akwai zaman da wasu ƙungiya suka haɗa, don Allah ana gayyata ta in zo wurin taron. Kuma sun ɗan gayyato huskoki waɗanda an kasancewa gwargwado huskokin nan su ne na ya gwagwarmayan nan har mai faruwa ta faru. Ina amfani da wannan dama, na farko dai mu fara gode ma Allah da yamma mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama gwamnan jihar Zamfara. Cikin kashi 100 mun samu nasara kashi 80. Jama'a mu ce alhamdulillah. Mun riga mun san addinin musulunci ya riga ya gaya mana cewa duk inda ka bi mutumin kirki, idan ya kai labari ka yi nasara, in ma bai kai labari ba baka hasara ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya samu ka bi mai girma gwamna. Mai girma gwamna mun bi shi lokacin da aka ɗaukan mu mahaukata, lokacin da aka ɗaukan mu ba mu san ciwon kanmu ba. Mu mun bi cancanta. Uwayenmu na sha wahala tun ana neman jihar Zamfara har rayuwarsu ta tafi, ba mu dace da shugabanni wayanda addaidai a ce sun riƙa jihar Zamfara ba. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ba Zamfara nan mai riga ba, ba Zamfara nan mai wando ba, ba Zamfara nan mai hulla ba, ba Zamfara nan mai talkami ba, ba Zamfara nan mai gida ba, ba Zamfara nan mai mota ba, ba Zamfara nan mai duk wani abu da Allah ba shi ba. Ko da ya zo jihar Zamfara, ya zo jihar Zamfara saboda ya ceci al'umma, kuma alhamdulillahi mu mun yi imani da irin tsari ne shi ya samu ka bi shi. Mun bi shi lokacin da ya shigo, ƙungiya ta ita ce ƙungiyar farko wadda tattare shi aka shiga party office da shi, muka yi maganganu. Ƙungiya ta tana cikin ƙungiyar da mu ne muka yi screening in duk wani delegate da aka kawo lokacin da aka zaɓi mai girma gwamna. Lokacin da aka gama masu abin da suka yi, suka yi, aka je aka shiga issue na pre-election matters. Wato abin da nika nufi a nan, idan an gama zaɓe, jin koke-koke waɗanda na kai ƙara, wanda akwai ranar da aka shiga kotu jihar Sokoto, wallahi tallahi ni ɗaya ne mutumin da ya shiga kotu sauraron wannan shari'a ta mai girma gwamna. Wanda akwai manya waɗanda su ne adda manyan kujeru, ni suke kira a wannan lokacin, ya ake ciki, ya muha ganin yanayin lamarin nan. Mun bi mai girma gwamna tsakani da Allah saboda aƙidoji ne. Ba mun bi mai girma gwamna ba don wani abu. Mai girma gwamna har ya zama gwamna ba mu taɓa an san naira 5 gare ko naira 10 ba. Mun bi shi don aƙida da tsakani da Allah. To ina kira ga matasanmu, ku sani cewa siyasa ta aƙida sai kun bi mai aƙida sannan za ku samu abin da
Muna bayan ka.
Wasu za su hito.
Muna tare da kai.
Wasu sun hito suna ganin suna da abin da suka iya juya rayuwar matasa. Suna ganin cewa yanzu local government ta samu wani matsayi wanda za su zo cewa su yi unhwani da wannan damar, yanzu suke da kuɗin local government. Mu mun ce muna da kuɗin local government don mun san yadda za mu managing nata tun wancan lokacin, ba sai yanzu da ta samu dama. Kuma mu muna son wannan lokacin domin mu riƙa ma mai girma gwamna aiki. Duk duniya mun riga mun san cewa duk shugaba Ba gwamna ka taimakon al'umma ba, cabinet ɗin gwamna su ka taimakon mutane. Cabinet ɗin mai girma gwamna su ne waɗanda za su riƙa wa matasa. Yanzu wanga in ya gwagwarmaya, Dauda bai san shi ba, kila kwamishinan yanki ne ya san shi, ko kantoman yanki ne, ko esan yanki ne, ko kansilan yanki ne. Idan ba ku samu mutane jajirtattu waɗanda na san wahalar da kun kai ba, to za ku koma a gidan jiya. Domin mi? Muna son rayuwar matasanmu ta inganta, muna son rayuwar matasanmu ta kasance gida uku. Na ɗai, ko a kasance makaranta. Na biyu, ko a kasance kasuwa. Ko a kasance kana da sana'a hannu wanda za ka dogaro da kanka, ko kuma ma'aikacin gwamnati. Muna da tsarora daban-daban waɗanda za mu zo da su domin mu taimaki wannan tafiya ta mai girma gwamna. Akwai harkar insecurity wadda ake fama da shi. Bai yiwuwa a ce duk shugabanninmu ba su da wani initiative na local security wanda za su yi cikin yankunan su. Mu bi iznillahi muna da plans, muna da tsari na ward din mu kwara 11 insha Allah, wanda za mu kirkiro da local security wanda wannan karamar hukuma ita ce wanda za ta ɗauki waɗannan abubuwan. To ina kira gare ku matasa, ku sani cewa mun bi mai girma gwamna tsakani da Allah. Wancan lokacin an ba mu haƙuri, kuma mun yi haƙuri ga wancan lokacin. An bayar ba wai dan an fi mu ba, waɗanda aka ba ba dan sun yi mu jajircewa ba, waɗanda aka ba ba dan sun yi gwagwarmayar da mun kai ba. Wallahi mu muna cikin waɗanda za mu bugen gaba tun daga polling unit har zuwa ward har zuwa local government, sai da mun kai kwana 6 ba mu gidajen uwayenmu, da mun jire nan sai mu jire nan sai mu jire nan har mai faruwa ta faru. Ba mu tsaya ba sai da mun haga nasarar mai girma gwamna, Allah ya tabbatar da da ba mu jajirce ba ko mun ka nuna rashin aƙida, da ba a ga magana.
Kuma
Mu 'yan amana ne, mu mai gidanmu shine mai girma gwamna, mu yaran mai girma gwamna ne, kuma shi muke mafatan alheri koyaushe. Kuma mu duk inda aƙidodi ne suke muna tare da su, kuma duk inda wasu muradu ne suke, wallahi sai inda rayuwar mu ta Muna son mu ƙara kira da cewa duk wani wanda ya ganin ya cancanta, ba mu hana shi ba, amma auna gaske ne.
Haka ne. A auna.
Gudunmuwa ce.
A gado nauyi.
Wace gudunmuwa ce Kabba Rescue Bishi? Wace gudunmuwa ce Kabba Rescue har mai girma gwamna ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba dan majalisar mu na Gusau ta ɗaya da na biyu har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba Ikra Aliyu Bilbis har ya tabbata? Wace gudunmuwa ce Kabba mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare har ya tabbata? Mu abin da mun yi buɗe yake, a je a buɗe tarihin inconclusive. Duk formula da an kai ta inconclusive Gusau da Cahini na yi ta Duk abin da an kai da kuɗi na juya ra'ayi da ba a wannan magana.
Kware ku da azumin
Mu aƙida muka yi, idan muna abu muna yi, idan ba mu abu, in mun ka juya mu abu baya,
wallahi.
Saboda haka mai girma gwamna muna mai kyakkyawan zato, mutumin kirki ne, kuma ya san irin kalar shugabannin da ya kaso. Wancan lokacin mun san abin da ya faru ya faru. To wannan, this is the right time wanda mai girma gwamna zai yi mutane na jajirtattu waɗanda za su taimaki jama'a, tun daga matakin kansila har matakin vice chairman har matakin sakatare na ƙaramar hukuma har matakin zaɓaɓɓen chairman. Mu ba sai da an ka ce an samu dama muka hito ba, mu tun wancan lokacin muka hito. Mai girma gwamna, burin mu yanayinka, plan ɗinka shine ya sa mun ka hito don mu riƙa ma. Wallahi mai girma gwamna, idan baka samu irin mu ba, duk irin plan ɗin da aka gare ka, mun yi imani ba za su cika inda aka so ba. An ba wasu dama, mun sani suna cewa ba a ba su dama. To duk wanda ya ce ba a damar da aka ba shi bai ya aje. Duk wanda ya ce mai girma gwamna bai taimake shi ba, ya aje. Mai girma gwamna bai ɗaukar dukiya al'umma ya baka ka je kai da aka so, domin shi Allah zai tambaya. Ina kira ga matasa a bi cancanta, a bi aƙida, banda la'anta kowa, banda zagin kowa. Mutanen mu ɗan social media, mu dogara da Allah. Wa man tawakkala ala Allah, Allah shine dogaron mu. Babu bacin wani. In wani ya ɓace ka, ka ce Allah ka shirya ka.
Mu ba mu
so an ce ka ce Allah ka shirya ka. Kai dai ga aƙida abinda na gayi akan tallatawa ne, ka zo kai ma ka ga irin wannan. Mu hana haka ya talla hajar ka ba. Matasa Mu zama abu
Ka ba ta da kyau.
Hajar mu mai
kyau.
Ka muna jagora, Allah ka muna zaman lahiya a wannan Allah ka muna zaman lahiya jihar Zamfara. Muna kira ga jama'a a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, domin addu'a ita ce maganin komai. Wallahi ba mu da boka, ba mu da wani abu da muka dogara shi sai Allah. Muna da bayan Allah, muna nan tare da su. Koyo cikin gaya mu Allah suke, suna karatun Qur'ani, suna gaya mu Allah. Mu dogara da Allah. Na yi imani da Allah, yanda Allah ya mai girma gwamna, Allah zai yi mu.
Da yadda Allah.
Ba mu da kuɗi, wallahi ba mu da kuɗin da za mu sayan rayuwa.
Allah muka riƙe,
Allah ne gatan mu, nasarar mu ga hannun
Allah take.
Allah da muna godiya, na gode, na gode, wassalamu alaikum.